Me yasa ƙasar Pakistan ta mallaki makamin nukiliya amma kuma ba a matsa mata lamba kuma ana takura mata kamar yadda ake takurawa ƙasar Iran? To mai sauraro, sai fa ka yi la'akari da yadda siyasar yankin Asia ko siyasar duniya take, domin ƙasar Pakistan da India dukkansu fa al'umma ɗaya ne. Da Indiyawa da Pakistani dukkansu al'umma ɗaya ne, kawai bambancin su addini ya raba su, saboda mafi akasari ko a ce kusan kaso 100 na 'yan Pakistan musulmai ne, sai kuma ƙasar India ɗaya ɓangaren yawancinsu suna bin addinin Hindu ne. A lokacin da Birtaniya take mulkin mallaka a wayannan ƙasashe biyun, dukkansu tana kiransu da Indiya ne. To amma saboda wayannan bambance-bambance da ke tsakaninsu, bayan samun 'yancin a 1947 suka ware, inda Pakistan ta ɓangare, kuma Indiyawa da dama da suka kasance musulmai suka bar Indiya ɗin fa suka dawo cikin Pakistan da zama. To amma akwai wannan yanki na kan iyaka da suke rikici a kai, yankin Kashmir, kuma yankin yana da matuƙar mahimmanci ga dukkan ƙasashen biyu. Wannan ne yasa ƙasashen suka zama wato manyan abokan gaban juna, wato suka kasance ba sa ga maciji da juna. Wannan ne yasa sun gwabza yaƙe-yaƙe a baya. To bari mu koma batun makamin nukiliya. Ƙasar Indiya ta samu nasarar gwajin makamin nukiliya ta na farko ne a shekarar 1974. Saboda kar ƙasar ta Indiya fa ta tserewa ƙasar Pakistan, kaga akwai yanayi na gasa kuma tsakankaninsu sun kasance ba sa shiri da juna. Wannan ne yasa ita ma ƙasar ta Pakistan ta fara bunƙasawa da kuma haɓaka masana'antun nukiliyar ta a cikin shekarun 1974 ɗin zuwa 1980s. Mai sauraro, akwai wani abu fa mai matuƙar mahimmanci ɗaya da ya kamata ka fahimta a yadda ƙasar Pakistan ta bunƙasa makamin nukiliyan ta. Tun farko ita bata shiga wannan yarjejeniyar hana yaɗuwa ko kuma ƙerawa da kuma bazuwar makamin nukiliya da ake kiransa da Turanci Nuclear Non-Proliferation Treaty ba, da aka ƙirƙiro shi kuma ƙasashe da dama suka rattaba hannu, wadda har ƙasarmu Najeriya ita ma ta rattaba hannu cikin wannan yarjejeniyar. Kuma shi wannan yarjejeniyar an ƙirƙire shi a cikin shekarar 1968, kuma aka fara aiki da shi a cikin farkon shekarar 1970, wato a watan March na 1970. To tun farko-farko da aka ƙirƙiri wannan yarjejeniyar, ita Pakistan bata yarda ta sanya hannu ba, saboda ta fahimci kamar akwai lauje cikin naɗi a shi wannan yarjejeniyar, kamar su nuna son kai da nuna ɓangaranci da kuma nuna fifita wasu ƙasashen fiye da wasu ƙasashen. Wannan ne yasa ƙasar ta Pakistan tun farko ma ita bata sanya hannu akan wannan yarjejeniyar ba. Ƙasar Pakistan ta yi nasarar gwajin makamin nukiliyar ta na farko a cikin shekarar 1998, kuma bayan wannan gwajin makamin na nukiliyar ya sa an sanya mata takunkumi, musamman ma ƙasar Amurka, inda ƙasar ta Amurka ta daina baiwa taimakon raya ko kuma bunƙasa ƙasa ga ita ƙasar ta Pakistan, kuma sannan ta katse dukkan wani taimako da take baiwa Pakistan ɗin a ɓangaren soja. Wannan ya biyo bayan wasu ƙasashe su ma suka sanya wa ita ƙasar ta Pakistan ɗin takunkumi, ƙasashe irin su Canada, Jamus da kuma Japan da ma dai sauran ƙasashen Turai. Amma fa mai sauraro, ya kamata ka sani ba wai a ƙasar Pakistan kaɗai aka sanya wannan takunkumin ba, saboda takunkumin har ya shafi ƙasar India, saboda Pakistan ta aiwatar da gwajin makamin nukiliya ta na farko ne bayan wani gwaji na makamin nukiliya da ƙasar ta India ta yi a 1998, kuma ta taɓa yin gwajin na nukiliya fa a baya, ita ƙasar ta India kenan. Ƙasar ta India dai ta aiwatar da gwaje-gwajen nukiliya a ranar 11 da kuma ranar 13 na watan Mayu ko kuma watan Mai na 1998. Biyo bayan haka ne, bayan kwanaki 15, ita ma ƙasar ta Pakistan ranar 28 ga watan Mayun 1998, ita ma ƙasar ta Pakistan ta aiwatar da nata gwajin makamin nukiliya ta na farko.
Wannan ya sa ƙasashen duniya sun yi ta Allah wadai da gwaje-gwajen da India da Pakistan suka yi na makamin nukiliya, musamman ma ƙasashen da suka fi Allah wadai da waɗannan gwaje-gwajen ƙasar Amurka da kuma ƙasashen yammacin Turai. Wannan ne kuma har ya kai ga aka sanya takunkumai iri ɗaya ga ƙasashen biyu, wato na India da Pakistan, sakamakon gwaje-gwajen makamin nukiliya da suka yi. Idan muka dawo kan ƙasar Iran kuma, ita tun farko, tun cikin shekarar 1970 ƙasar ta Iran ta sanya hannu akan wannan yarjejeniya na Nuclear Non-Proliferation Treaty ko kuma NPT, ko kuma yarjejeniyar hana yaɗuwa da bazuwar makaman nukiliya. Hakan ya faru ne ƙarƙashin tsohuwar gwamnati. Mai sauraro, ya kamata ka sani canjin da an samu gagarumin canjin gwamnati a ƙasar Iran, inda aka samu canjin gwamnati sakamakon juyin juya hali na shekarar 1979, inda ya kai ga kifar da gwamnatin Shah. To mai sauraro, ya kamata ka sani gwamnatin Iran na baya ƙarƙashin Shah ta kasance 'yar lelen Amurka ce, kuma akwai kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna tsakanin wannan gwamnatin da kuma Amurka. Don haka ba abin mamaki ba ne don ƙasar ta Iran ta sanya hannu akan wannan yarjejeniyar na Nuclear Non-Proliferation Treaty ko kuma yarjejeniyar hana yaɗuwa da kuma bazuwar makaman nukiliya. Sai kuma mai sauraro, akwai abin fa da ya kamata ka sani game da fasahar makamashin nukiliya. Dukkan ƙasar da ta mallaki wannan fasahar, to fa tana iya samun ci gaba a wasu ɓangarori da suka shafi kimiyya da fasaha, layin medicine da dai ɓangarori da ke kawo ci gaba da kuma haɓaka ko kuma haɓakan masana'antu da za su kawo haɓakan tattalin arzikin ƙasa, kaman abubuwan da suka shafi wutar lantarki, wato makamashi, da sufuri da dai sauransu. Kaga akwai hasada ta ɓangaren ƙasashen Turawa da kuma ƙasar Isra'ila. Kuma mai sauraro, akwai wani abu fa da ya kamata still ya kamata ka sani akan ƙasar Iran. Tun da daɗewa ƙasar ta Iran ta kasance tsohuwar super power ce, kuma ta sha gwagwarmaya tun sama da shekaru 2500 tsakaninta da Turawa. Don haka ba wani sabon abu ba ne, kuma suna tsoron idan ta samu wannan fasahar, ba wai ma fa ta ɓangaren makami ba, to tana iya dawowa ta zama super power. Sai kuma a ɗaya ɓangaren akwai ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya irin su Saudi Arabia, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Turkiya da Masar, musamman ƙasar Saudi Arabia, wadda ana ga ƙasar ta Saudi Arabia kamar kishiyoyi ne da ita da ƙasar ta Iran, wadda ana ga in har Iran ɗin ta mallaki makamin na nukiliya, to ƙasashe ma irin su Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa da suka haɗa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar su ma, har ma kuma da Turkiya, su ma za su yi ƙoƙarin su haɓaka nasu makamin na nukiliya, wadda su Turawan ba za su so hakan ba, saboda sun fi son wa'annan ƙasashen su ci gaba da zama ƙarƙashin influence ɗinsu. Hakan ya sa a farkon shekarun 2000 ƙasashen suka fara matsawa ƙasar ta Iran, kuma ƙasashen da suka matsawa ƙasar ta Iran ba wai Amurka kaɗai ba ce, an yi wasu ƙasashe da ake kira P5+1 da suka haɗa da ƙasar Amurka, Rasha, China, Faransa, Burtaniya da kuma Jamus, ƙasashe shida, inda an yi wasu yarjejeniyoyi, wato yarjejeniyoyi tsakanin waɗannan ƙasashen da kuma ƙasar ta Iran. Sannan kuma an sakawa ƙasar ta Iran ɗin takunkumai kala-kala saboda shirye-shiryenta na haɓaka ɓangaren makamashin ko kuma fasahar nukiliya. A dukkan yarjejeniyoyi da aka cimma, ƙasar Amurka ita take fara karya alkawari saboda ana tunanin pressure daga gurin Isra'ila. Kuma an sanya wa ƙasar ta Iran ɗin takunkumai kala-kala, kuma an zo har aka cimma wata yarjejeniya da ake kiranta JCPOA, wato Joint Comprehensive Agreement Plan Action, wadda zai taƙaita adadin sinadaran uranium da ƙasar ta Iran ɗin za ta inganta ko kuma za ta tace.
An sanya wa ƙasar ta Iran fa takunkumai kala-kala, amma duk da haka bai hana ƙasar ta Iran ci gaba da bunƙasa masana'antunta na nukiliya ba da kuma samun ci gaba a ɓangaren ƙere-ƙere, musamman harkoki na ƙere-ƙere da suka shafi tsaro da kuma bunƙasa makamanta masu linzami, ciki ma har da kuma ire-iren makamai masu linzamin nan na hypersonic, wadda ko da ƙasar Amurka ne, a zuwa yanzu da nake haɗa maka wannan rahoton, ƙasar Amurka ba ta da makamin hypersonic. To daga ƙarshe, abin da ake ba a so ya faru ko kuma abin da ake gudu ya faru sai da ya faru, inda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare kan cibiyoyin soji da kuma cibiyoyin nukiliyar ƙasar ta Iran, wadda daga ƙarshe ƙasar Amurka ita ma ta zo ta shiga ta ƙaddamar da wasu hare-hare kan wasu tashoshin nukiliyar ƙasar ta Iran ɗin guda uku. To a yanzu dai bayan faruwan wannan hare-haren, ƙasar ta Iran ta fice daga cikin wannan yarjejeniyar da ke hana yaɗuwa ko kuma ƙere-ƙeren makamin nukiliya a duniya, wato yarjejeniyar da ke hana yaɗa su. To ya zaɓi ya rage ga ƙasar ta Iran ɗin, ko ta bi tsarin Libya ko kuma ta bi tsarin da Koriya ta Arewa ta bi, inda a ɗaya ɓangaren Koriya ta Arewa ita ma ta taɓa shiga wannan yarjejeniyar a shekarar 1985, amma kuma sai ta zo ta fice daga wannan yarjejeniyar a shekarar 2003. Kuma bayan ficewarta ne a shekarar 2006, shekaru 3 kenan ko kuma 2 da wasu abu, ƙasar ta Koriya ta Arewa ta samu nasarar gwajin makamin nukiliyar ta na farko. To yanzu mun zuba ido mu ji tun ƙasar ta Iran ɗin ta yi gwajin makamin nukiliyar ta na farko, tun da ta fice daga wannan yarjejeniyar na Nuclear Non-Proliferation Treaty da tun farko ƙasar Pakistan ta gano cewa cikinsa akwai lauje cikin naɗi. Kuma har yau da nake gaya maka, ƙasar Isra'ila ita ma fa bata rattaba hannu akan wannan yarjejeniyar ba. To daga ƙarshe, in ka haɗu da wannan bidiyon, kai sharing, kai commenting, kai liking. Na gode. Me yasa ƙasar Pakistan ta mallaki makamin nukiliya amma kuma ba a matsa mata lamba kuma ana takura mata kamar yadda ake takura wa ƙasar Iran? To mai sauraro, sai fa ka yi la'akari da yadda siyasar yankin Asia ko siyasar duniya take, domin ƙasar Pakistan da India dukkansu fa al'umma ɗaya ne. Da Indiyawa da Pakistani dukkansu al'umma ɗaya ne, kawai bambancin su addini ya raba su, saboda mafi akasari ko a ce kusan kaso 100 na 'yan Pakistan musulmai ne, sai kuma ƙasar India ɗaya ɓangaren yawancinsu suna bin addinin Hindu ne. A lokacin da Birtaniya take mulkin mallaka a wayannan ƙasashe biyun, dukkansu tana kiransu da Indiya ne. To amma saboda wayannan bambance-bambance da ke tsakaninsu, bayan samun 'yancin a 1947 suka ware, inda Pakistan ta ɓangare, kuma Indiyawa da dama da suka kasance musulmai suka bar Indiya ɗin fa suka dawo cikin Pakistan da zama. To amma akwai wannan yanki na kan iyaka da suke rikici a kai, yankin Kashmir, kuma yankin yana da matuƙar mahimmanci ga dukkan ƙasashen biyu. Wannan ne yasa ƙasashen suka zama wato manyan abokan gaban juna, wato suka kasance ba sa ga maciji da juna. Wannan ne yasa sun gwabza yaƙe-yaƙe a baya. To bari mu koma batun makamin nukiliya. Ƙasar Indiya ta samu nasarar gwajin makamin nukiliya ta na farko ne a shekarar 1974. Saboda kar ƙasar ta Indiya fa ta tsere wa ƙasar Pakistan, kaga akwai yanayi na gasa kuma tsakankaninsu sun kasance ba sa shiri da juna. Wannan ne yasa ita ma ƙasar ta Pakistan ta fara bunƙasawa da kuma haɓaka masana'antun nukiliyar ta a cikin shekarun 1974 ɗin zuwa 1980s. Mai sauraro, akwai wani abu fa mai matuƙar mahimmanci ɗaya da ya kamata ka fahimta a yadda ƙasar Pakistan ta bunƙasa makamin nukiliyan ta. Tun farko ita bata shiga wannan yarjejeniyar hana yaɗuwa ko kuma ƙerawa da kuma bazuwar makamin nukiliya da ake kiransa da Turanci Nuclear Non-Proliferation Treaty ba, da aka ƙirƙiro shi kuma.
Ƙasashe da dama suka rattaba hannu, wadda har ƙasarmu Najeriya ita ma ta rattaba hannu cikin wannan yarjejeniyar. Kuma shi wannan yarjejeniyar an ƙirƙire shi a cikin shekarar 1968, kuma aka fara aiki da shi a cikin farkon shekarar 1970, wato a watan March na 1970. To tun farko-farko da aka ƙirƙiri wannan yarjejeniyar, ita Pakistan bata yarda ta sanya hannu ba, saboda ta fahimci kamar akwai lauje cikin naɗi a shi wannan yarjejeniyar, kamar su nuna son kai da nuna ɓangaranci da kuma nuna fifita wasu ƙasashen fiye da wasu ƙasashen. Wannan ne yasa ƙasar ta Pakistan tun farko ma ita bata sanya hannu akan wannan yarjejeniyar ba. Ƙasar Pakistan ta yi nasarar gwajin makamin nukiliyar ta na farko a cikin shekarar 1998, kuma bayan wannan gwajin makamin na nukiliyar ya sa an sanya mata takunkumi, musamman ma ƙasar Amurka, inda ƙasar ta Amurka ta daina baiwa taimakon raya ko kuma bunƙasa ƙasa ga ita ƙasar ta Pakistan, kuma sannan ta katse dukkan wani taimako da take baiwa Pakistan ɗin a ɓangaren soja. Wannan ya biyo bayan wasu ƙasashe su ma suka sanya wa ita ƙasar ta Pakistan ɗin takunkumi, ƙasashe irin su Canada, Jamus da kuma Japan da ma dai sauran ƙasashen Turai. Amma fa mai sauraro, ya kamata ka sani ba wai a ƙasar Pakistan kaɗai aka sanya wannan takunkumin ba, saboda takunkumin har ya shafi ƙasar India, saboda Pakistan ta aiwatar da gwajin makamin nukiliya ta na farko ne bayan wani gwaji na makamin nukiliya da ƙasar ta India ta yi a 1998, kuma ta taɓa yin gwajin na nukiliya fa a baya, ita ƙasar ta India kenan. Ƙasar ta India dai ta aiwatar da gwaje-gwajen nukiliya a ranar 11 da kuma ranar 13 na watan Mayu ko kuma watan Mai na 1998. Biyo bayan haka ne, bayan kwanaki 15, ita ma ƙasar ta Pakistan ranar 28 ga watan Mayun 1998, ita ma ƙasar ta Pakistan ta aiwatar da nata gwajin makamin nukiliya ta na farko. Wannan ya sa ƙasashen duniya sun yi ta Allah wadai da gwaje-gwajen da India da Pakistan suka yi na makamin nukiliya, musamman ma ƙasashen da suka fi Allah wadai da waɗannan gwaje-gwajen ƙasar Amurka da kuma ƙasashen yammacin Turai. Wannan ne kuma har ya kai ga aka sanya takunkumai iri ɗaya ga ƙasashen biyu, wato na India da Pakistan, sakamakon gwaje-gwajen makamin nukiliya da suka yi. Idan muka dawo kan ƙasar Iran kuma, ita tun farko tun cikin shekarar 1970 ƙasar ta Iran ta sanya hannu akan wannan yarjejeniya na Nuclear Non-Proliferation Treaty ko kuma NPT, ko kuma yarjejeniyar hana yaɗuwa da bazuwar makaman nukiliya. Hakan ya faru ne ƙarƙashin tsohuwar gwamnati. Mai sauraro, ya kamata ka sani canjin da an samu gagarumin canjin gwamnati a ƙasar Iran, inda aka samu canjin gwamnati sakamakon juyin juya hali na shekarar 1979, inda ya kai ga kifar da gwamnatin Shah. To mai sauraro, ya kamata ka sani gwamnatin Iran na baya ƙarƙashin Shah ta kasance 'yar lelen Amurka ce, kuma akwai kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna tsakanin wannan gwamnatin da kuma Amurka. Don haka ba abin mamaki ba ne don ƙasar ta Iran ta sanya hannu akan wannan yarjejeniyar na Nuclear Non-Proliferation Treaty ko kuma yarjejeniyar hana yaɗuwa da kuma bazuwar makaman nukiliya. Sai kuma mai sauraro, akwai abin fa da ya kamata ka sani game da fasahar makamashin nukiliya. Dukkan ƙasar da ta mallaki wannan fasahar, to fa tana iya samun ci gaba a wasu ɓangarori da suka shafi kimiyya da fasaha, layin medicine da dai ɓangarori da ke kawo ci gaba da kuma haɓaka ko kuma haɓakan masana'antu da za su kawo haɓakan tattalin arzikin ƙasa, kaman abubuwan da suka shafi wutar lantarki, wato makamashi da sufuri da dai sauransu. Kaga akwai hasada ta ɓangaren ƙasashen Turawa da kuma ƙasar Isra'ila. Kuma mai sauraro, akwai wani abu fa da ya kamata still ya kamata ka sani akan ƙasar Iran. Tun da daɗewa ƙasar ta Iran ta kasance tsohuwar super power ce, kuma ta sha gwagwarmaya tun sama da shekaru 2500 tsakaninta da Turawa. Don haka Ba wani sabon abu bane, kuma suna tsoron idan ta samu wannan fasahar, ba wai ma fa ta ɓangaren makami ba, to tana iya dawowa ta zama super power. Sai kuma a ɗaya ɓangaren akwai ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya irin su Saudi Arabia, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Turkiya da Masar, musamman ƙasar Saudi Arabia, wadda ana ga ƙasar ta Saudi Arabia kamar kishiyoyi ne da ita da ƙasar ta Iran, wadda ana ga in har Iran ɗin ta mallaki makamin na nukiliya, to ƙasashe ma irin su Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa da suka haɗa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar su ma, har ma kuma da Turkiya, su ma za su yi ƙoƙarin su haɓaka nasu makamin na nukiliya, wadda su Turawan ba za su so hakan ba, saboda sun fi son wa'annan ƙasashen su ci gaba da zama ƙarƙashin influence ɗinsu. Hakan ya sa a farkon shekarun 2000 ƙasashen suka fara matsawa ƙasar ta Iran, kuma ƙasashen da suka matsawa ƙasar ta Iran ba wai Amurka kaɗai ba ce, an yi wasu ƙasashe da ake kira P5+1 da suka haɗa da ƙasar Amurka, Rasha, China, Faransa, Burtaniya da kuma Jamus, ƙasashe shida, inda an yi wasu yarjejeniyoyi, wato yarjejeniyoyi tsakanin waɗannan ƙasashen da kuma ƙasar ta Iran. Sannan kuma an sakawa ƙasar ta Iran ɗin takunkumai kala-kala saboda shirye-shiryenta na haɓaka ɓangaren makamashin ko kuma fasahar nukiliya. A dukkan yarjejeniyoyi da aka cimma, ƙasar Amurka ita take fara karya alkawari saboda ana tunanin pressure daga gurin Isra'ila, kuma an sanya wa ƙasar ta Iran ɗin takunkumai kala-kala, kuma an zo har aka cimma wata yarjejeniya da ake kiranta JCPOA, wato Joint Comprehensive Agreement Plan Action, wadda zai taƙaita adadin sinadaran uranium da ƙasar ta Iran ɗin za ta inganta ko kuma za ta tace. An sanya wa ƙasar ta Iran fa takunkumai kala-kala, amma duk da haka bai hana ƙasar ta Iran ci gaba da bunƙasa masana'antunta na nukiliya ba da kuma samun ci gaba a ɓangaren ƙere-ƙere, musamman harkoki na ƙere-ƙere da suka shafi tsaro da kuma bunƙasa makamanta masu linzami, ciki ma har da kuma ire-iren makamai masu linzamin nan na hypersonic, wadda ko da ƙasar Amurka ne a zuwa yanzu da nake haɗa maka wannan rahoton, ƙasar Amurka ba ta da makamin hypersonic. To daga ƙarshe, abin da ake ba a so ya faru ko kuma abin da ake gudu ya faru sai da ya faru, inda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare kan cibiyoyin soji da kuma cibiyoyin nukiliyar ƙasar ta Iran, wadda daga ƙarshe ƙasar Amurka ita ma ta zo ta shiga ta ƙaddamar da wasu hare-hare kan wasu tashoshin nukiliyar ƙasar ta Iran ɗin guda uku. To a yanzu dai bayan faruwan wannan hare-haren, ƙasar ta Iran ta fice daga cikin wannan yarjejeniyar da ke hana yaɗuwa ko kuma ƙere-ƙeren makamin nukiliya a duniya, wato yarjejeniyar da ke hana yaɗa su. To ya zaɓi ya rage ga ƙasar ta Iran ɗin, ko ta bi tsarin Libya ko kuma ta bi tsarin da Koriya ta Arewa ta bi, inda a ɗaya ɓangaren Koriya ta Arewa ita ma ta taɓa shiga wannan yarjejeniyar a shekarar 1985, amma kuma sai ta zo ta fice daga wannan yarjejeniyar a shekarar 2003. Kuma bayan ficewarta ne a shekarar 2006, shekaru 3 kenan ko kuma 2 da wasu abu, ƙasar ta Koriya ta Arewa ta samu nasarar gwajin makamin nukiliyar ta na farko. To yanzu mun zuba ido mu ji, tun ƙasar ta Iran ɗin ta yi gwajin makamin nukiliyar ta na farko, tun da ta fice daga wannan yarjejeniyar na Nuclear Non-Proliferation Treaty da tun farko ƙasar Pakistan ta gano cewa cikinsa akwai lauje cikin naɗi. Kuma har yau da nake gaya maka, ƙasar Isra'ila ita ma fa bata rattaba hannu akan wannan yarjejeniyar ba. To daga ƙarshe.